Danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.
Ya isa, 'yan uwana, Annabi ya isa mai girma.
Da ma dukkan masoya Annabi duk inda suke, muna sallama irin ta addinin musulunci. Sannan kuma da wayanda suke kusa da mu, masoya da masu inkari duka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama kuma muna sake har yanzu dai gode wa Allah bayan gode wanda muka yi a baya, wanda cikin ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka. In an ce taro, ina ga yana da iyaka ya taro ko? To mai albarka da yawa, wanda mu dai ba mu da wata rana da ta kai shi. Wanda ake cewa an yi ado a cikin littattafa, an yi ado da Ƙur'ani. Shi Ƙur'anin an masa ado wai da bismillah ko? To mu kuma a cikin ranaku ana cewa an yi mata ado da Juma'a. Sai mu kuma muka yi fashi da makami, ina ga ko muka yi ɓace rai, muka dawo muka ce Litinin. Ito amma kuma shi wanda ya faɗi Juma'a, idan ya ce Litinin ne, akwai zuciyar kowa da kalan zuciyarsa. Kar ka ɗauka a yanzu ne kaɗai mutanen inkari suke nan, tun a wancan lokacin suna nan. Da annabi ya faɗi magana, kowa da yadda ke fahimta. Haka zalika in waliyai suka yi magana, ba kowa ba ne kuma ke ganewa, kamar yadda ba kowa ba ne ke gane yaren annabi. Shi ko shi kaɗai ke gane yaren Allah. To in ya faɗa, wasu zuciyarsu za ta sa guba ne kawai. Misali, shi annabi ne da kansa sai ya zo ya ce ranar Litinin ta fi kowace rana. Sai a ce don me? Saboda a cikin ranar aka haife ni. Amma da ce Juma'a ce babba, sai kuma yana azumi ran Litinin. An ce don me kuma ya ce saboda a ranar aka haife ni. Sannan bayan nan, da wanda ba musulmi ba da wanda musulmi, ranar nan dai da annabi ya zo duniya, sai da ya canja wa ranar suna. Shekarar da ya zo duniya sai da aka canja wa shekarar suna, shekaran buɗi da walwala. Kaga kenan ba wata rana da take. Tun da ake abun mamaki a duniya, ba a taɓa yin irin abun mamaki da ranar da annabi ya zo duniya ba. To haka ba ranar da take. Duk wani mai shan wuya, daga wannan ranar ne in wuya za ta ƙare, a ranar zai daina. Haka duk wani mai jin daɗi, idan jin daɗin nasa daman ba ta Allah ba ce, daga ranar ta ƙare. Ba a taɓa yin haihuwar da ba haihuwa ba, ran da aka sami ma'ana aka samu cikinsa, gumaka suke karyewa. Ran da ya zo duniya kuma, waɗanda a cikin allolin su ne manya suka karere. Kamar da aka san dai a cikin ɗakin Ka'aba da gumaka ne. Ba ana nufin sa Annabi Ibrahim ne suka sa ba, a'a. Ƙarfin kafirci ne ya kai har aka sassa. A ciki har da wayanda su wai in kana jin yunwa, idan ka je gurin wannan Allah kai kuka kai bayani, za ka samu abinci. Idan aka yi fari na rashin ruwa, akwai Allah wanda in ka je gurinsa ka masa kukan rashin ruwa, za a samu ruwa. Haka in kuɗi kake so, akwai Allah da za ka je ka gaya masa kuɗi kake so, zai baka. A ciki dai akwai gumaka 313 ko 360 ne, suna nan suna ta abin nan ɗinsu. Amma ran da mu dawo ba, shi Annabi Ibrahim da ya tashi nashi, ai gatari ya ɗauka je sare nashi ko? Ya sassare su, ya gama sare su kuma da yake shi Allah ba shi hikima, ya rataye gatarin a saman ogan, ogan gumakan kenan. Da aka tambaye shi ce yi fa'alahu kabiru ko fasalu hadha in kanu yantiquna ne ko da yake mu ba Qur'ani. Yace babban su ne ya kashe su, ku tambaye shi yana magana. Kaga dama ai Allah ba zai dada shi da wani Allah ba. Shi Allah babba ga wasu alloli, kaga an samu rashin ladabi. Yace to duk sai ya faskare su saboda shi ya zama shi kadai. Kaga shi Annabi Ibrahim da kansa ya aikin nasa. Shi kuma namu annabin ran da ya so ya taɓa ƙasa, gunkin da kansa ya faɗi, ba wanda ya taɓa shi, saboda ya san cewa ko ya rushe ko kar ya rushe, ƙaryarsa ta ƙare. Sannan duk inda ya jefa ƙafansa kuma gurin kore yake komawa, kamar yadda ka san farkon damana irin ciyawa ya fito, grass carpet ake cewa ko?
Idan akwai abin da za a sa a ji daɗi a ji mamaki, ran Litinin ya fara zuwa duniya. Kaga kuma ba mu da wata ranar da muka ji daɗi kuma bayan Litinin. Shi yasa mu mun ɗauki Litinin ta fi kowa, ta fi kowace rana a cikin ranaku. Dan a ranar ne muka samu abin da ba mu taɓa samu ba. Muna gaɓan jahannama ya fidda mu daga wuta. Kaga ai ba mu da ranar da ta fi ta ko? To juma'a da an ce hajjil masakin ne. Ita juma'a idan har ta waye gari ka je masallaci kai sallar juma'a daidai yadda ake so, wai za a ba kamar wanda ya je aikin hajji ne shi. Shi ake ce mata hajjil masakin ko? A ran juma'a har ana iya samu kai abubuwa da yawa wanda in ka je sallar juma'a za a ga kamar ka je aikin hajji, sannan sallah ba a cin abinci, kamar ka yi azumi. Duka dai abubuwan da ake na ibada na cikin musulunci a ranar juma'a za ka same su. Amma abin da zai baka al'ajabi, in ba dan annabin ya zo ba yaushe aka san juma'ar ita ce. Kaga kuwa ranar da annabi ya zo ne daga baya sannan ya gaya muku juma'an ya ce ga yadda take. To inda ba yi Litinin bai na juma'a za ta samu. To saboda haka mu Litinin ita ce babba. Kuma duk Litinin ta zagayo matuƙar muna da numfashi muna da insha Allah ko ba a gan mu da spika da sauti ba mun yi maulidi. Kuma in Allah da ma har da mana ya wuce ko ya aka yi ma sai an yi. Saboda mun ga alama idan ana cewa wuta da ma yi maulidin nan daɗi abun yake. Ka ga ba ƙara tabbatar ashe kuɗin ma yi maulidi ne. Da hadiri ya yi rutututututu aka yi burga sai duk aka gudu. Kowa sai ya gudu. Sai aka shiga gandun ƙila wa ƙala. Zuciya tana ce to ko za mu zo mu shiga masallaci ba sifika sai mu yi abin da muka yi mu tashi. To dai cikin ikon Allah kawai aka ce ma ya haɗa kayan ma ce to alhamdulillah. Ni ban ga hadirin ba da yake aka yi rubutu na ni ma na ji tsoro. To daga baya kuma hadirin ya wartsake ma ni balle ko na gani ba. Da aka ce an haɗa kuma ya na ji to shikenan fa alhamdulillah masha Allah. To saboda haka dai kamar da aka sani muna da littafin asalin usul da muke yi, kusan dai mun yi kusan saukewa, kuma in ya sauka za mu sa wani. Mun gama yanki na haihuwa sannan za mu shiga kuma bayan haihuwa. Saboda haka ina asalin usulin nan ba kama buɗe ba? To bismillah. 24. Qalat sayyidatuna Amina. Qalat sayyidatuna
صلى الله على النبي الكريم.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
قالت سيدتنا آمنة.
Sayyidatuna Aminatu take cewa
لما ودأته خرج معه نورا أضاء له.
Amina take cewa lamma wada'atuhu kharaja ma'ahu nurun adaa lahu ma bayna al-mashriq wal maghrib.
نعم.
Take cewa lokacin da annabi ya zo duniya wai ya fito tare da wani haske, dama kuma shine hasken.
نعم.
Hasken ya fito, abin da ya sa zama haske gaba ɗaya ita a zahiri ta ce ita tun da ta sami shi bata taɓa jin wani abu na nauyi ba. Dama haske ba shi da nauyi.
نعم.
Kuma shi annabi ba mai wahalarwa ba ne bare ta ji nauyi ba ta wahala. Ko akwai kuma da labarin wanda ya goyi mai gida zai kai shi gunsi ban kwana, ya ƙashi tafiyan sai na ji kamar bai ɗauka ba.
نعم.
Ya ce to ni ne wani, ni ne wani, daga nan suka huta su ma mata da miji.
نعم.
To saboda haka annabi shi haske ne. To amma sai ya fito tare da wani haske, hasken ya haske tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, ma'ana ya haske ko ina.
نعم.
Wai yana nuna mata cewa annabi fa sai ya ga mai duniya, kowa sai ya san shi kuma komai sai ya ji ya zo.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
وأضاءت له قصور الشام.
Ya haske har katangun sha har sai da ta hango katangun gaba ɗaya.
حتى رأيتهما. نعم. ثم نظرت إليه.
Sannan sai ta yi dubi gare shi.
فإذا هو ساجد.
Sajid sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta ga haske ta biye wa haske ta ƙare kallo ta more idanta da ta juyo sai ta ga abin da ta yi faɗin fashi sujada yayi. Awwalul abidin.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Kawai ta gan shi yayi sujada.
نعم. قد رفع أصبعيه إلى السماء.
Da ya dago sai ya daga hannunsa zuwa sama.
نعم. وعن عائشة أم المؤمنين.
To ka gane abin da zai baka al'ajabi.
نعم.
Ai sau da yawa mutane wanda suke karatu suna amfani da ilimi ɗin nan.
نعم.
Sai su ce maka an ce wai an tafi annabi an ce menene halinsa, sai da Aisha take cewa kulluhul Qur'an, wai ai ɗabi'un annabi Qur'ani ne zalla. To kullum ni da tambayar da ke, to kafin Qur'ani kuma ya ɗabi'a ta sa take?
نعم.
Shi ne ya koya wa Qur'ani ɗabi'a, ba Qur'ani ba ce ta koya masa ɗabi'a. Idan Qur'ani ne ta koya masa ɗabi'a, bi ina ya samu sujada, ina ya samu subhanallah? Tunda da yin sujada da ya ɗago kansa ɗaga hannunsa da yana tsarkake Allah.
نعم.
Kaga kenan shi ne malamin Qur'ani, shi ya koyar da Qur'ani ta koyu har ta zama Qur'ani har ka samu, amma ba wata ɗabi'a da Qur'ani ta koya annabi.
نعم. نعم.
Me yasa aka ce masa aminu? Duk wanda ka sani ma'abocin sharri ne, duk wanda ka sani kuma mai zaman lafiya ne, mai sharri ya ga annabi sai ya ji ya nutsu, mai zaman lafiya ya ga annabi sai ya ji duk duniya ba wanda yake so irinsa.